Bismillahirrahmanirrahim. Nurin Rahman kashi na 23. Dariya likitan ta sa ta ce, "A'a, gama dai murnan yaran da aka haifa maka, sai mu yi maganan matan." Kunya ne ta kama sai ya ce, "I was overjoyed. I mean, kyautan yara uku fa. Mami, haska min Nur, please." Mami na ƙoƙarin hasko ta ta karɓa wayan ta kashe gaba ɗaya. "A'a, da sauran ƙarfin ki," cewan mami. Murmushi doctor ɗin ta yi ta ce, "Ƙarfin hali dai, tear biyu ta samu in and out, so yanzu za a yi mata ɗinki, and if not for drip ɗin da aka sa mata da ba za ta zauna hayyacinta ba, 'cause ta zubar da jini." Kwanansu 2 a asibitin aka sallame su. Washe gari gurin dawowarsu daga asibitin, tana zaune tana ba ma macen nono dan mazan sun fita kamawa, ta ji sallamansa. Tana ji yana gaisawa da mami tana masa barka da hanya. A hankali ya murda ƙofar ɗakin nata ya shiga bakinsa da sallama. Mana ce ta yi saurin juyawa ta ce, "La, brother, ashe ka zo, ina wuni, sani da zuwa, ya hanya?" "Alhamdulillah, yar kanwana." Babban da take ba madara ta miƙa masa, ƙaramin kuma na kan cradle bed yana bacci. Fita ta tana dariya yadda Nur ta wani haɗa rai ita ala dole ta yi fushi. Babban ya fara wa huɗu ba, sannan ya ɗauko mai baccin ya yi masa dan ya kwantar da su duka, dan ya ga shi ma baccin yake ji. Koma ya kusa da ita ya zauna ya jawo ta jikinsa ya ce, "Haba Nur, ita hasken idaniyata. Wannan fushin naki kin san yana azabtar da ni da yawa ba? Kin san ba laifi na ba ne yasa ban zo ba, aiki ne yasa ana ina samun chance na ta come on, amma I witness everything a yadda kika kawo min yaran nan, da ikon Allah I can't love you less. Allah ya miki albarka. An karki damu, gift ɗinki yana Sharja. Ashe ka zo, ina wuni, sannu da zuwa, ya hanya?" "Alhamdulillah, yar kanwana. Gift ɗinki yana Sharja waiting for you. Do na san ba gift ɗin da zan baki na biya ki ba ne, amma I promise you zuciyata take ce ke kaɗai da gaske sai yaranmu. Na miki alƙawari ba za ki rasa farin ciki ba, zan baki farin ciki mai ɗimbin yawa. Ba zan ce ba zan taɓa saba miki ba ko na yi miki ba daidai ba, domin ɗan adam ajizi ne. Amma na miki alƙawarin kulawa da ke da yaranmu har ƙarshen rayuwata. Smile for me mana, ko hankali na zai kwanta." Tsintar kanta ta yi da ɗan yi masa murmushi, jikinsa ta faɗa tana share hawayen farin cikin da suke zuba mata. Bata taɓa tunanin cewa za ta samu mai son ta duniya kamar yadda Fayaz yake son ta ba. Karɓar macen ya yi mata huɗu ba, sannan ya ɗaga mata gira ya ce, "Zaɓi sunan da kike so a sa ma yarinyanki, kas sunan maza na ƙwace miki." Fara'a ta yi ta ce, "Dan wayo, without even discussing it with me. Na ji. Fara faɗa min sunan da ka sa musu sai na faɗa maka nawa." "Ok, na ji, babban na sa masa Hamad. Hamad kin ga yana nufin muna gode ma Allah. Shi kuma ƙaramin na sa masa Muhammad." Murmushi ta cike da son sunan ta ce, "Ka iya zaɓen suna, hubby. I love it. Ina son both sunan, don koda ka ce na zaɓa dama dole akwai Muhammad a ciki. Hamad ne dai ban kawo ba. So na zaɓa ma macen Ummu Roman, matan Sayyidina Abubakar ta farko, maman Nana Aisha radiyallahu anha." Kissing goshinta ya yi wa Umar Roman a huɗu ba da sunan da ta zaɓa mata. Bajinta ya yi sosai ranar sunan 'yan uku, wanda ya samu halarcin 'yan uwa da dama daga na dangin Fayaz da ke Gashuwa da na Sudan. Ita ma Nur haka nata dangin suka yi dandazo. Hajiya kaka ne bata samu damar zuwa ba, still kafanta. Bata ji daɗi ba, amma Fayaz ya tabbatar mata za su je kafin su wuce, har Gashuwa zai kai ta dan su gana da gun danginsa na Sudan. Har yanzu dai Ummi ba wani son Nur take ba, don ta gama sawa a ranta ita ta jawo ma ɗanta zaman gidan kaso, wanda suke irga ranakun dawowansu a yanzu. Amma dai ta bar ma zuciyarta ita kaɗai, don ni iskancinta ba ta so aurenta ya mutu ba, wanda ta gama karantar Abba akan Nur zai iya yin komai. Tsakanin Nur da Farhana kuwa kamar ba su taɓa samun saɓani ba. Dan sau da yawa ma gidan takan yi na a can gurin tare da ita. Da Muhammad a hannunta, wanda shine mara rigima, amma Hamad kuwa rigimansa yawa gare ta. To Ummi Roman ce ita ma da ɗan sauƙi. Ganin sa bikin Farhana kusa da 40 ɗinta ya sa ta ce masa yayi gaba, ita sai an gama biki za ta taho. Bai so ba, amma ganin ranakun da ya ɗiba musu da yawa ya sa ya ce, "Shikenan, amma ni da kaina zan zo na ɗauke ku, sai mu tafi da Udaisa tunda za ta Sudan ta yi kwanaki, an kin gama za mu Gashuwa da Bauchi duk, sai ki bari sai na zo." Ranar da ya ce mata yana son tafiya ya zo gidan mami don ganawa da ita, kwana 20 kenan da haihuwanta. Dan ni gaske tafiyan zai yi sa ta ce, "Amma hubby, ni a tunanina bai kamata ka tafi ba. Ka san kuma yau zaman su Umma zai kare a prison. We should welcome her as her relatives. Ana san za ta yi farin ciki mutuƙa na ganin 'yan jikokinta." Dan ɓata rai yayi ya ce, "As if. Ke wai menene damuwanki da ita?" Riko hannunsa ta ce, "Ni kuwa nake da damuwa da ita. Ba dan ita ba ina zan samu tsulelan gaye kamar ka? Kuma ina zan samu waɗannan 'ya'yan da na gama haihuwa a kansu?"
Dariya ƙarshen maganar tata ta bashi ya ce, "Ƙarya kuma kike yarinya, ni yara uku ba su ishe ni ba, idan ba su kike na je na ƙara aure ba." Da dariyar ta ce, "To ka je ka yi mana, ga fili ga mai doki." Shi da Udaisa ne kawai suka je ɗauko Umma, dan Daddy ya ce ba zai je ba dan ba ƙaramin fushi yake da ita ba. Dole suka rabu da shi suka tafi su biyun. Da sauri Udaisa ta faɗa jikin Umma tana kuka. Ita ma Umma ƙwallon take tana kallon Fayaz wanda ya ƙi yarda ya haɗa ido da ita. Har suka je gida bai ce mata uffan ba, ganin ba zai mata magana ba ne yasa ta sa kuka ta ce, "Fayaz, na san na maka ba daidai ba, amma tunda na tuba na gane laifina, ai na cancanci yafiyarka ba." Munira ce wadda suka zo suka tarar ita da Mira ta ce, "Umma, ki bar shi mana ya je ya yi ƙaraci fushin shi, tunda shi ba a musu ba a masa abu ba a mishi ba daidai ba, wai shi mai mata." Da sauri Umma ta tare ta dan ta san halin zafin kan Munirat kuma ta san na Fayaz, musamman idan aka masa ba daidai ba. "Look Munirat, ke ma kin san ni ce ba ni da gaskiya. I was wrong to Fayaz. Yana da duk wani right na yin fushi da ni, ba zan hana sa ba. Idan ba za ku taya ni neman yafiyansa ba, kar ku ɓata masa rai." Rike hannunsa Mirat da ta fahimci ya karaya ta yi ta kaɗa masa kai. Babu musu ya zauna ƙasan kujerar da take, ya ɗora kansa kan gwiwar ta ya ce, "Umma, ki daina sakawa ina zama kamar yaro mara tausayi da tarbiyya a gabanki. Na san kin yi ba daidai ba, kuma Allah ma muna masa ya yafe mana, sannan kuma Allah ya hana mu nuna ma iyayenmu idan suna kan ba daidai, ya bai hane mu da nuna musu idan suna kan ba daidai ba. Ni na yafe miki, kuma Nur ma ta tabbata har zuciyarta ta yafe miki. So please Umma, ki cire komai a ranki game da Nur, saboda yanzu ita ce rayuwata, saboda ita ce uwar 'ya'yana." Shafa kansa tai tana ƙara ganin wautarta na yi ma Allah shishigi al'amarinsa. Me yasa Allah da tuniyar ban yaran nan ya kashe ta. Maimakon ya kashe ta sai ya kai ta prison. Cike da ƙaunar Fayaz ta ce, "Insha Allah ba za a sake samuna da kuskure makamancin wannan ba. Shi ma ɗin na biye ma kiɗan shi ɗan ne, amma daga rana mai kamata yau Nur ‘yata ce kuma matar ɗana ɗaya tilo mafi soyuwa a cikin raina." Taɓa baki Munirat ta ce, "Au, Umma a gaban mu?" Dariya suka saka wanda har da Daddy da basu san shigowarsa ba. Shi ma ya ji daɗin nadamar Umma sannan ya karɓi tubanta. Babu yadda Fayaz bai yi ba kan Umma ta huta tukunna da zuwa gurin Nur. Washe gari Udaisa ta kai ta, amma ta ce fafur ita sai ta je ta nemi yafiyar Nur kuma ta ga jikokinta. Dole yasa suka tafi baki ɗaya har da su Munira wadda ta ki zuwa suna, ita ala dole tana fushi. Babu yadda Mira bata yi da ita ba, amma ta ki zuwa. Sun yi mamakin yadda iyalan gidan su Nur suka nuna kamar ma babu abin da Umma ta yi. Suka karɓe ta hannu bibbi, wanda hakan ya yi wa Fayaz daɗi kuma ya ƙara tabbatar masa cewa bai yi zaɓen tumun dare ba. Kamar Umma za ta mai da Nur da su Hammad ciki don murna. Ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan, har sai da Udaisa ta dinga tsokananta. Bangaren Haji Nasir kuwa, Baba da Muhammadu Awal suka ɗauko sa, kuka ya ringa yi musu wiwi dan ya sha jiki gidan maza, musamman da yake ya haɗu da bullies na prison suka dinga bashi kashi. Bangaren Muhammadu Awal kuwa, Baba Muhammad ya ce, Baba ya ce su je ya yi wanka ya huta ya zauna ya ɗan yi jinyar jikinsa kafin ya shawo kan Abba, dan yana buƙatar kulawa. Ba musu Muhammad ya kai sa gurinsa ya basa kaya yi wanka, sannan ya je karɓo masa abinci ya fita dan yana da gurin zuwa. Ummi ya fara zuwa ya sanar wa Nas ɗin yana gida kafin ya wuce. Bata yi wa Mami sallama ba ta yi ɓangaren Muhammad ɗin da yake sai gashi sai ka ce sai da ya kasance babu wanda ya ganta cikin gidan. Matsar kwalla ta fara da ta ganshi, shi ma kukan yasa yana ganin ta rungumarsa ta tana shafa kansa ta ce, "It's okay Nas, komai zai daidaita tunda dai gashi ka fito, it's personal, sai mun ɗau fansa." Dan ture ta yi kaɗan ya ce, "Wa zai ɗau fansa?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Mu mana." Dan dariya ya ce, "A'a, haba Hajiya Ummi, ai nan da kika gani na ba wata fansa a gabana, akan wa zan ɗau fansa? Kin ga Ummi, na baki shawara ki fita, ki fita da fitarki, ki je ki tambayi Hajiya Kaltuma ya zaman yari yake. Kin ga duk kibar nan wallahi sai kin kare, kar ma a zo ga abinci, ba ma abincin ba, uwar wahala. Kai ba za ki fahimta ba duk yadda zan faɗa miki, amma idan kina so ki fahimta sosai to ki ɗau fansa, ina da tabbacin za ki shiga hannu, sai kin je gidan yari ki ji ya ake ji tukunna." Ƙara zaman sa ya ce, "Ni fansa? Haba Ummi, bari na ƙarasa rayuwata a hankali. Ni gurin Hajiya Kaka ma za ni ta haɗa ni da mata a damban. Na yi aure na zama irin yaran da Abba yake buri na gari insha Allahu. Ni dai Abba ya gama kuka da ni, so ke ma Ummi in dai dan ni kike yi to na yafe wallahi, ki bari ki aurar da yarki cikin lumana." Jin ƙarfin gwiwar tata ya ƙare yasa bata ce komai ba, dan tabbas kamar da Nas ya ce ta fita fita ba ruwanta, ta fita ɗin. Har da Nur a 'yan taya Nas har da Nur a 'yan taya Nas roƙon Abba an ya yarda ya yafe masa, amma da sharaɗin zai basa wata 3 ya ga gudun ruwansa. Bayan bikin Farhana da sati Fayaz ya zo kwanansa ɗaya suka wuce Bauchi, daga nan suka je Gashuwa, sannan suka dawo Kano. Gidansu direct suka sauka, wanda tsarin Fayaz ɗin ne. Yana ta zumuɗin yau zai keɓe da matarsa, amma gaba ɗaya yaran sun ki bacci, sai kuka suke, kar ma a ce Hammad. Tsaki ya ɗauke sa ya ce, "Goya Muhammad ni, goya Muhammad ni sai in goya miki Hammad, dole su yi bacci yau na fashi gara. Na ga Ummi Ruman ita ta fi sa haƙuri, gashi ta fara bacci." Hakan kuwa aka yi, tana masa dariya ganin yadda yake rirriga Muhammad. Dariya ta sa lokacin da ya zo kwantar da Hammad ɗin ya yi bacci ta ce, "Konjina bastard vu." Bai kula ta ba sai gyara Muhammad kwanciya da yake yi. Sauke sa shi ma yayi na sauke sa shi ma yayi sauke shi shi ma na san yayi bacci. Yana leƙawa ya ga Muhammad ya masa ƙuri yana kallon sa. Tsaki ya koma gefe ya zauna yana kallon ta ya ce, "Allah na ni zan ɗauka ma yaran nan muna komawa." Kada kai ta ce, "Ai kuwa da ka taimaki mamansu ma." Ba shi ya samu abin da yake so ba sai wajen ƙarfe 1 na dare, saboda yadda ya yi kewanta ji yayi gaba ɗaya mata canza masa, ta ƙara masa wani daɗi. Yana ƙoƙarin komawa sakaran Ummi Ruman ta callara ƙara mai da boxers ɗinsa ya ce, "Jiki je ki kula da yarki, kuma duk abinsu sai na mori uwarsu." Dariya ta sa ta ce, "Kar ka damu, ita ma uwarsa a shirye take da ƙarfinta na ji da lion ɗinta." Sudan suka bar Udaisa suka wuce Sharja. Bayan shekara 5. Go, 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 Papa, you can do better than this. Go, Papa, go. Wasan ƙwallo suke bugu 3 in 1, 3 in 2. Nur na hango jikinta sanye da jersey mai wando three quarter yellow. Gefenta beautiful 5 years old Ummi Ruman ce wadda kana kallon ta kaga babanta, ita ma sanye cikin jersey. Sai daga gefen Fayaz wanda ya tara sajensa mai kyau cikin kayan ƙwallo farare, sai samarin yaransa Hamad da Muhammad 'yan shekara biyar biyar. Dukan ƙirjin Hamad ya ce, "Papa, just trust me, yau sai mun cinye ma an Ummi Ruman." Hannunsa ya miƙa ma Muhammad suka tafa ya ce, "Yes, dude." Tafawa suka yi su uku sannan suka ci gaba da buga wasansu. Go! Suka fasa ihu. Buga bal ɗin Nur ta yi ta ja hannun Ummi Ruman ta ce, "Sweetie, mu tafa, dama ai su ma sun san it's not fair." Hannun Ummi Ruman ta ja suka yi cikin gida suka kulle ƙofa. Bayan mazan sun gama ne suka yi hanyar shiga gidan nan, kowa ta cikinsa ta kira sa. A kulle suka tarar an sa key ta ciki. Mama ne ya zauna ya ce, "Papa, kaga ba, I knew Ma will do something like this and I'm hungry and I love Ma's food and Ma's food is the best." Tare suka zauna suna ta dariya lokacin da Hamad ya ce, "Kun ga yadda Ummi Ruman ke handling ball kamar wata bird?" Da gudu Ummi Ruman da ke ƙoƙarin buɗe musu ƙofa ta koma da shagwaba ta ce, "Ma kin ji ba Muhammad na kira na bird ba, I won't open this door." Kin buɗe musu ƙofar suka yi, wanda hakan ya sa suka fita cin abinci wanda Muhammad ya sa wa voice out in Jesse. Abin da suka zo suka tarar da ƙofar a buɗe suka zo suka tarar da ƙofar, don haka kai tsaye suka shiga gidan suna cewa, "We are the winners." Dariya Nur ta ce, "Ai dai weekend ɗin ya ƙare, yau gobe za ku koma boarding house ku yi we are the winners a can." Taɓa baki Ummi Ruman ta ce, "Ma, yaushe za mu daina boarding ɗin nan? I just hate it." Shafa kanta Nur ta yi ta ce, "Come on, sweetie. Ma is busy with the bank work and Papa is also busy. Don't you like a weekend like this? Akwai time, you don't need any boarding house and yeah, za mu je Nigeria this holiday." Da sauri Hamad ya ce, "Yeah, zan ga baby Mima." Sure cewa Nur da Hamad bai da buri ɗaya da ya wuce a ce za shi Nigeria ya ga baby Mima, yarinyar Muhammadu Awal da Udaisa. Yeah, Muhammadu Awal ya auri Udaisa shekara 3 da suka wuce, an har sun haifi yarinyar su Mima. Shekara kenan da auren Mahanas da Salim wanda aka haɗa da na Imran wanda ya auri cousin ɗinsa Aisha. Nur ta samu aiki a wani bank nan cikin Sharja, inda Fayaz ya ci gaba da lecturing a Skyland da ke cikin Sharja. Kamar yadda nasa yake fata, ya auri wata 'yar uwarsa a Bauchi, an ganin da gaske tuban nasa baba ya sake sama masa aiki. Farhana kuwa ita ma bata samu haihuwa ba, tana dai jiran hukuncin Allah, don haka ta rungumi Anan yaron mijinta kamar nata. Kamar yadda Fayaz ya nace akan yara uku basu ishe sa ba kam, haka aka yi. Zuwansu Najeriya lokacin holiday ta gane tana ɗauke da juna biyu. Zumuɗin da Fayaz da yaransa suke abin har dariya yake bata. Umma ba za ka taɓa cewa ta aikata wani laifi ba dan ta shiryu sosai, sannan jikokinta ta ja su a jiki sosai, wanda su ma suka ɗauki son duniya suka ɗora mata. After 9 months Nuru Rahman ta haifi 'yan biyu mata, wanda ta kife ta ce ita ba ta gama haihuwa, tunda a haihuwa biyu Allah ya bata yara biyar, which is a blessing. Na haka suka rungumi rahamar Allah suka ci gaba da rayuwarsu cikin aminci da ƙaunar juna da yaransu biyar, Hamad, Muhammad, Ummi Ruman, Saffa da Marwa. So, Cuci ma ta aje biranta domin huta. Ina fatan kun ilmantu, kun ƙaru, kun nishaɗantu a cikin wannan tafiya ta mana Nurin Rahman. Burina da fata na Shine ku ƙaru, ku amfanu da wannan littafi nawa. To, a nan ma dai nake ta tsayawa akan wannan littafi na fara karantawa. A nan ne ma zan ajiye nawa karatun na huta. Da fatan kun ilmantu, kun nishaɗantu da wannan littafin na Nurul Rahman. Sannan ku yi haƙuri da karatun mu, insha Allah za ku samu ci gaba da kuma daidaituwa da kuma jin daɗin karatun mu smoothly smoothly. Kusan an ce sannu sannu ba ta hana zuwa, to mu ma muna son mu tafi a sannu sannu har Allah ya kai mu inda muke so mu kai. To, ku kasance da ni a cikin littafin, ku kasance da ni da ci gaban littafin Aure Uku, insha Allah, wanda zan ci gaba da kawo muku shi da yardar Allah. Kwana lafiya.